Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa. Yau ma Allah ya nufa ga mun sake zuwa da wani sabon bidiyo fil, sai ku gyara zama ku ji. Amma taken bidiyon namu na yau shine idan ka ji mace tana furta waɗannan kalmomi da za mu karanto ga namiji, to tabbas akwai alamun so a tattare da ita game da shi. Sai ku biyo mu sannan a hankali domin ku ji waɗannan irin kalamai da za a ji mace tana furtawa akan wani namiji. Lale marhabin, barkanmu da dawowa. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, to muna muku marhabin, barkanku da zuwa. Kuma muna godiya da kallon wannan tasha. Muna roƙon alfarma a gurin ku. Idan ba ku danna wannan jan rubutu na subscribe ba, to a daure a danna mana wannan jan rubutu na ƙasan bidiyo da aka rubuta subscribe. Idan an danna, za a ga alamar ƙararrawa ta fito, sai a danna ta ita ma domin fara ganin sabon bidiyon da za mu sa a nan gaba gare ku. Muna godiya. Kamar yadda muka faɗa a taken bidiyon, idan ka ji mace tana faɗin waɗannan kalmomi ga ɗa namiji, to ko shakka babu akwai burbushin ƙauna a zuciyarta game da shi. Saboda haka dan ta wayi gari an ce suna soyayya ba mamaki ba ne. Za mu karanto su ɗaya bayan ɗaya. Kalma ta farko, idan ka ji mace tana cewa kai ai wane yana da kirki, ko kuma wane yana burge ni, to ka tabbata wannan kalma ba ta faɗuwa banza. Tabbas akwai wani abu a zuciyarta game da shi. Duk abin da ka ji mace ta fito ta furta yana zuciyarta, ta faɗe shi a fili, to ka tabbata abin nan yayi nauyi a zuciyarta, shi yasa ta faɗi hakan. Sai kalma ta biyu, mace zaka ji ta ce kai ai wane ai yana da hankali, wane yana da hankali. In ka ji tana yawan faɗar kalma irin wannan akan namiji, to wannan ma alama ce mai nuna cewa to fa wannan nan tabbas wani abu ne a zuciyarta, akwai wani abu da take da shi game da shi, yana nan yana wanzuwa a cikin zuciyarta. Sai kalma ta gaba, idan ka ji mace tana cewa a wane wane ai akwai nutsuwa, ai wane ba ruwansa, duk inda ka gan shi kaza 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 kaza, nutsatsen mutum ne, aha ai ina ai wane ai, irin waɗannan kalmomi su ma suna nuna cewa to wannan mutumin fa yana zuciyarta. Sai kalmar kai wane ai wane mutum ne mai tsafta, kai ai wane yayi yana da tsafta, ai wane, ko kuma wane a ai wane akwai ɗaukar wanka, kai ai masha Allah, ai waye waye. Wa'annan duk kalmomi ne da suke tabbatar maka da cewa tabbas mace tana son wannan wanda take magana a kansa. Sai kalma ta gaba, ita ma ita ce idan magana ta tashi zaka ji ta ce kai ai wane ba ruwan sai yana da haƙuri, wane mutum ne mai haƙuri, ko abu aka yi aka ce kaza kaza, zai ce kai ba dai wane ba, ai wane ba ruwansa, ko mai kai masa mutum ne mai haƙuri, mai haƙuri, mai haƙuri. In mace kaji ta nace da irin wannan kalmar akan namiji, to ko shakka babu to tana son shi. Sai kalma ta gaba, idan ka ji mace tana cewa kai wane ba ruwansa da mata, kai ai yana burge ni, ba ruwansa shi, ko inda mata suke zaka ga baya yana kawomewa yana waye. In ka ji mace ta dage akan wane ba ruwansa da mata, ba ruwansa da mata, to son shi take yi kuma fata take zama mijinta, domin ba ruwansa da mata, ba ta da matsala. Sai kalma ta gaba, ita ce kalmar ilimi. Ko a makaranta in mace tana son namiji zaka ji tana yawan faɗa ai wane yana da ƙoƙari, kai ai wane mai ilimi ne, ai wane ba kai ai kaza kaza kaza. A cikin ƴan uwanta mata zaka ji tana yawan faɗan wannan. To in kuka lura tana yawan wannan maganar, to tabbas akwai alamun so. Sai kalmar ƙarshe ita ce idan ka ji mace tana cewa, tana fitowa fili ta ce wane ai kyakkyawa ne, kai wane ai kyakkyawan namiji ne, wallahi son kowa kin wanda ya rasa, masha Allah, waye waye, to tabbas tana son shi, wannan ko shakka babu. Masu kallo da sauraro, muna godiya bisa kasancewa da ake yi da mu a wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna godiya. Idan wannan karan ne kuka fara kasancewa da mu a wannan tasha, to muna roƙon arziki a danna mana wannan jan rubutu na subscribe domin sun ganin sabon bidiyo idan mun sa. Muna godiya, mu haɗa bidiyo na gaba.